Bai halatta ba a ce a haɗu maza da mata a haɗu a yi wazifa tare wuri guda, ko a haɗu maza da mata a yi zikirin juma'a wuri guda. To amma kila a ce maza mata an keɓe musu wani wuri nasu can daban inda za su zuwa su yi su zanna su yi zikirin su, inda ba su ganin maza ba mata ba su ganin maza, maza ba su ganin su. To irin wannan ko sun yi haka nan sai a ce babu laifi. Amma fa abin da ya yi falala gare su yana su yi zikirin su cikin ɗakin su. In za su wazifa su ta can cikin ko ma cikin ɗakin can ƙure ɗakin mijin su, su yi wazifa su ta hilada, ko kuma su yi zikirin juma'a su can cikin ƙure ɗakin su ya yi musu lada. Saboda kan mace kamar ta ga ta yi ƙoƙari saboda me ta taso tun daga gidanta ta taho masallaci ta yi zikirin juma'a ko ta yi wazifa, ta ga ai ta yi ƙoƙari. To ta sani nan ita ba abin da ita abin da ta yi fa rage makanta falala ta yi, ta rage makanta lada. Saboda inda ta zanna ta cikin ɗakin ta to da ya yi mata lada, da ya yi mata falala. Kuma haka nan manzo Allah ya ce ko ya ce mata su yi sallah can cikin ƙurar ɗakin su ya yi musu falla bisa ga su yi ta bakin ƙofar ɗakin su, kusa ga ƙofar ɗakin su. Ce kuma su yi ƙofar ɗakin su ya yi musu falla bisa ga su yi ta wajen ɗakin su. To su yi ta wajen ɗakin su ya yi musu falla bisa ga su yi ta waje gaba ɗaya, a ce ko masallaci ko wani wuri inda ba cikin gidansu ba. To kaga ashe su haka nan rage falla na gare su. Saboda haka ashe ba wai hikima ce ba an kai don mata sun rinka zuwa suna halartar jam'in zikirin juma'a. Kaga misali tunda abun ya zama kamar sosai wasu wurare har ma an maida abun ka'ida na cewa mata duk dole sai sun rinka zuwa suna yin wazifa ko kuma su rinka zuwa wajen zikirin juma'a dole. To kaga wannan babu shi, ba shar'i na cikin ɗariƙar Tijjaniya. Sannan kuma yin haka nan gare su ba wata falala ce, ba wata hikima ce ba. Ma'ana ma ainihi ma ya rage musu falala ne aka yi in suna yin haka nan, in an ka kallafa musu su yi haka nan.